Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sabon rikici da kuma kace na ce ya barke tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, bayan da suka yi wa jakadunsu mazauna ƙasar ta Algeria kiranye akan su dawo gida sai sun ji basin da ya sa ƙasar ta Algeria ta aikata hakan. Sai dai kuma za ku je da ƙasar ta Algeria daga fadar mulkin ƙasar ta Algeria su ma dai suka yi martani akan zarge-zargen da ƙungiyar ta AES suke yi musu. Bisa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sannan kuma muna ɗauke da wani rahoto na can kai tsaye daga can ƙasar ta Burkina Faso, gurin yadda aka kama ɗan jaridan fararen hula, da dai wasu rahotanni da muke ɗauke da su. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Algeria ta mayar da martani ga da kakkausan lafazi bayan da ƙasashen Mali da Burkina Faso da suka zarge ta da takalar fada a tsakani. Sa'o'i bayan da Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi wa jakadunsu kiranye don samun bahasi kan farmakin da Algeria ta kai wa wani jirgin Mali mara matuki a wani yanki na iyakokin ƙasashen biyu. Fadar mulki ta Algeria ta yi wa jakadunta na ƙasashen Mali da Nijar kiranye a matsayin martani tare da dakatar da aikin da sabon jakadanta zai soma a Burkina Faso, duk da yake ta bayyana cewa bata so ɗaukar wannan mataki ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar a wannan Litinin, ma'aikatan harkokin tsaron Algeria ta ce zargin kai wa jirgin Mali mara matuki hari da ƙasashe uku na AES ke yi mata shaci faɗi ne kawai, kamar da Algeria ta karyata kan cewa tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso shaɗi faɗi ne kawai suke akan wannan zarge-zarge da suke yi wa ƙasar ta Mali, kamar da suke yi wa ƙasar ta Algeria, kamar yadda fadar ƙasar ta Algeria ta bayyana. Domin kuwa jami'anta sun kakkaɓo wani jirgi ne da ya kutsa a sararin samaniyarta ba tare da izini ba. Kana kuma wannan ba shine karan farko da jirgin ƙasar Mali mara matuki na leƙen asiri ke keta sararin samaniyarta ba tare da hurumi ba, lamarin da ta ce ya saɓa wa ƙa'idodin ƙasa da ƙasa, kamar yadda Algeria ta zargi Mali ɗin akan cewa ba wannan karo ba ne ta saba tsallaka mata bakin iyakoki da jirgin marasa matuƙa a sararin samaniya, da ta ce cewa sun kakkaɓo wannan jirgin ne saboda Mali suna aikata kuskure da kuma abubuwan da bai dace ba. Halin da ke ciki dai, dangantaka tsakanin Algeria da Bamako na ƙara sukurkucewa ne tun bayan da gwamnatin mulkin sojin Mali ta zargi makwabciyar ta Algeria da yunƙurin tayar mata da hargitsi a cikin gida ta hanyar tallafawa dakarun 'yan tawayen Abzinawan yankin arewacin da Mali ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda. Da dai ita dai ƙasar ta Mali take zargin cewa tabbas Algeria tana taimakawa 'yan tawayen Abzinawa na yankin arewacin Malin. Su kuma ƙasar ta Mali sun bayyana akan cewa tabbas Abzinawan yankin arewacin Mali 'yan ta'adda ne, ita kuma Algeria kamar tana tallafa musu da abubuwan da ake zargi. Sai dai ita kuma gwamnatin Algeria ta fito ta ce cewa wannan zargi kawai shaɗi faɗi ne, domin bai da toshi balantana ma asali akan irin wannan zarge-zarge da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suke yi wa Algeria. Wannan kenan. Sai dai kuma an fara samun mabambantan ra'ayi akan zakulo harshen Hausa da gwamnatin Nijar ta ayyana a matsayin harshen da za dinga yare da shi a cikin ƙasar, inda wasu dai suka fara danganta al'amarin kamata yi da a haɗa da Larabci saboda musulmai ne. Sai dai kuma 'yan Najeriya da dama sun fito wasu lokutan suna nuna jin daɗi da yadda ƙasar ta Nijar ta zakulo harshen Hausa a matsayin harshen ƙasar ta. Gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar ta bayyana Hausa shine harshe da aka ɗauka a matsayin harshe na ƙasa baki ɗaya, yayin da Faransanci da Ingilishi kuma harsunan aiki ne a hukumance. A jamhuriyar Nijar a halin yanzu dai ta tabbatar da cewa wasu shine harshe da aka ɗauka a matsayin harshe na ƙasa baki ɗaya. Hakan ya fito ne a ƙuduri mai lamba 12 na kundin tafiyar da tsarin mulkin riƙon ƙwaryar na ƙasar ta Nijar. Ƙudurin kuma ya nunar da cewa harsunan Faransanci da Ingilishi za su kasance harsuna ne a aiki a ƙasar. Tun dai kafin wannan mataki, a baya an sha cece-kuce kan harshen da ya kamata a ɗauka ya zama na harshen na ƙasa, wanda a yanzu haka ake ci gaba da tafka muhawara a shafukan sada zumunta kan wannan batu. Babban zaman taro na ƙasa ne dai ya ɗauki wannan mataki Da aka saka a cikin kundin tafiyar da harkokin mulki na ƙasar ta Nijar a ƙuduri na 12, inda aka yi batun harsuna da ke amfani da ƙasar ta Nijar da suka haɗa da Larabci, Buduma, Fulatanci, Gurmanci, Hausa, Kanuri, Taktalci, Tamajak, Tasawak, Tubanci da Zabarmanci. Sai dai ganin yadda Hausa take a matsayin harshen da aka fi amfani da shi a faɗin ƙasar, ya zama harshen ƙasa a halin yanzu, yayin da Faransanci da Turanci, Ingilishi za su kasance harsuna na aiki ne kawai. Tun dai fitar da wannan labari yayin da aka wallafa a jaridar ƙasa, mutane suka yi ta wallafa wannan ƙuduri na 12 da ya yi magana kan harsunan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke tofa nashi albarkacin baki. Da yake magana kan wannan batu, ɗan jarida kuma masanin kimiyyar harsuna Baru Arzika ya ce idan aka yi la'akari da za a ga cewa harshen Hausa a yanzu ba wai harshe ne na wani gungu na Hausawa ba kaɗai, harshe ne da duk sauran ƙabilu ke amfani da shi a ƙasar ta Nijar. Sai dai ba wa harsunan gida muhimmanci shine zai sa darajar su ta ɗaga. Abin jira a gani dai shine yadda akasarin 'yan takarda da suka yi watsi da harsunan su na gida suka fifita na waje za su fuskanci wannan sabuwar tafiya ta baiwa harsunan na gida bamban muhimmanci cikin mu'amala a yau da kullum. Inda wasu ke ganin cewa eh, tabbas harsunan Hausa shine harsunan da suka dace da ci gaba da amfani da su, inda kuma wasu na ganin cewa ai akwai harsuna da suka dace. Sai dai kuma mazauna karkara su ma sun bayyana jin daɗin su akan cewa eh, tabbas zaɓen harshen Hausa abu ne mai kyau, domin ko da ma irin labaran da gwamnati da ƙasar ta take fitarwa, kafin a fara labarai da harsunan Hausa za ka samu wasu 'yan karkara sun yi bacci, kuma ba sa fahimtar Ingilishi, kuma kazalika ba sa fahimtar Faransanci. Shi sa dai 'yan ƙauye, musamman ma mazauna karkara, suka bayyana jin daɗin su akan cewa tabbas gwamnatin Nijar da ta ayyana harshen Hausa a matsayin harshen da za a dinga amfani da ita, to fa tabbas hakan ya yi daidai, kuma haka zalika suna goyon baya tare da nuna maraba da kuma farin ciki. Shin ma sauraro, shin kuma dai kuna goyon bayan wannan harshe na Hausa da gwamnatin Nijar ta ayyana a matsayin harshen da 'yan ƙasa za su dinga amfani da shi da kuma harshen da za a gudanar da wasu al'amura a cikin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, kuna ganin kamata yayi a ƙara haɗawa da wasu harsunan, tunda a cikin ƙasar akwai harsuna da dama da ake amfani da su domin yin zance? Duk da dai ana ganin Hausa ita ce dai harshen da ta zamanto kamar wani jigo wanda kowane yare zai wuya ka ga yaren da babu wanda yake jin Hausa ciki, kuma ta riga ta zama kamar ita ce dai gama gari, musamman ma idan aka yi duba a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda arewacin ƙasar ta Najeriya ma su ma dai suke ci gaba da kalamai da Hausa. Wasu 'yan Najeriya da dama sun nuna jin daɗinsu da farin ciki da aka yi na zaƙulo harshen Hausa, harshen da 'yan Najeriya suna ganin cewa eh, tabbas asalin yaren dama tasu ce. Haka 'yan Najeriya da dama sun nuna farin ciki da kuma jin daɗi game da jinjina da wannan daga darajar harshen Hausa da gwamnatin Nijar ta yi.